Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Hausawan duniya gabaki ɗaya. To, kawai da muka sanar muku cewa yau ne ranar da ita ƙungiya za ta gabata a gaban mai martaba Sarkin Gombe domin shirye-shiryen wannan rana ta harshen Hausa wadda aka tsara a wannan rana wadda za ta kasance 26 a watan 8, ranar raya harshen Hausa a duniya gabaki ɗaya. Domin Gombe ita ce za a raya harshen Hausa na Afirka a ita, sannan kuma sauran al'umma na ƙasashe za su raya a nan inda suke. A dalilin haka gashi yanzu muna kan hanya muna Bauchi tare da shugaba mai martaba Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, shugaban ƙungiya kuma shugaban Hausawan Afirka na Afirka gabaki ɗaya da kuma al'ummar duniya gabaki ɗaya. Saboda haka muna ƙara sanar muku, Hausawa suka ce idan kai jinkiri za ka ji iƙama. Saboda haka idan Juma'a za ta yi kyau tun ran Laraba ake gane ta, kuma dan gobe ake wankan dare. A dalilin haka muka fito yanzu. Saboda haka addu'a al'umma gabaki ɗaya domin kawai yanda muke so yanda muka taso lafiya, Allah ya isar da mu Gombe lafiya. A dalilin haka daga nan muke ɗago muku tafiyar mu daga nan Gombe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da Allah, a cikin wannan tafiya tamu mai albarka mun taho daga gurare daban-daban. To kuma duk gashi wasu an san su, wasu ba a san su ba. To alhamdulillah, ni dai sunana Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, shugaba na wannan ƙungiya tamu mai albarka. To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Yusuf Idris Abu Anas, wakilin Sarkin Hausawan Sudan mazauna Kano.
Yes, ni sunana Ahmad S. Salihu, financial secretary na wannan ƙungiya mai albarka. Na zo daga jihar Osun State.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ɗayyabu Sani Kawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Kabir Muhammad, wakilin Hashim Alfani.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sharif Alkasim daga garin Kano. Mu amini na Hashim Abdallah.
Ya ɗan ringa daga murya. Suleiman.
Assalamu alaikum, sunana Musbahu Abdullahi wanda aka fi sani da Fansin Waƙa. Ni ne wakilin dukkan wani mawaƙi da yake ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, nake jagoranta su gaba ɗaya.
Assalamu alaikum, sunana Sarfilu Umar Zarewa wanda aka fi sani da Ɗan Hausa. So ina yi wa ɗaukakin al'ummar Hausawan duniya murna ta wannan rana ta ranar Hausa ta duniya. Sarfilu Umar Zarewa, Ɗan Hausa.
Waƙar ƙungiyar Afirka ta yo shura.
Ƙungiyar Hausawan Afirka ta yo shura don haɗin kan al'umma mazaje mata. Farko zan sa Allahu wanda ya yo rana, ya yi dare, sannan ya yi ni ya yo ummina, ya yi Hashim Alfin da shugaban mu gwanina.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, ni sunana Hashimu Shaibu Usman, sunan yankiya shine Hashim Alfen, ko kace al'umda Hashim Alfen, wakilin Hausawan Sudan wanda ke da naɗi zuwa gaba insha Allahu in Allah ya tabbatar mana. Saboda haka na yi murna bisa wannan tsayawa da muka yi muka san juna. Saboda haka ka san mutum ka san cinikinsa, ko da kasuwa a san dillali. A dalilin haka insha Allahu yan uwa duka gabaki ɗaya muna yi musu addu'a da fatan alheri kawai da muka fito lafiya, Allah subhanahu wataala ya isar da mu Gombe lafiya, kuma mu je mu dawo mu koma gida lafiya domin wakilcin harshen Hausa da muka yi a wannan shekara ta 2011 da 21 a watan August 26 insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
To ko baiti ɗaya ne za a yi na siririyar mace sai a saurara a
Yawa mu je, kar a ja lokaci, kar
Ko baiti ɗaya ne, yawa. To ai sauri ai saurara.
Na san mace siririya, Allah ka bani siririya, doguwa mai dogon wuya, mai gashi ya 'yar Indiya, mai hancin Balarabiya.